Malam Uba Sani, zababben gwamnan jihar Kaduna, a rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan kuskure ne to kayi, idan rashin mashawarta ne to ka rasa, idan kuma baka sani bane to ina tuna maka.
Magana.
Na zo ne musamman akan gwamnatin jihar Kaduna. Akwai tambayoyi, akwai jan kunne, akwai ba da shawara. Malam Uba Sani, zababben gwamnan jihar Kaduna, Allah cikin ikonsa ya kawo ƙarshen kwanan Sheikh Usman Dahiru Bauchi a rayuwa. Sheikh Usman Dahiru Bauchi idan ya kwana 100 a duniya, to ya kwana 50 a jihar Bauchi da Gombe, ya kwana 40 a jihar Kaduna, 10 ya yi ta a sauran gurare. Ashe kuwa kenan bayan jihar Bauchi, to jihar Kaduna ita ce second home, wato gidansa na biyu. To idan da a ce gwamnatin Malam Uba Sani tana da irin mashawarta nagari, ya kamata a ce ko a gidan gwamnati, ko a State House, ko a State Assembly, ko a wani guri ya je ya sa tanti, shi ma ya karɓi gaisuwa.
Wato ya zama shi yake
Shi ke karɓar gaisuwa, domin gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi na biyu shine jihar Kaduna, kuma ya yi ƙololuwar da ya kamata a yi alfahari da shi. Malam Uba Sani, idan kuskure ne to kayi, idan rashin mashawarta ne to ka rasa, idan kuma baka sani bane to ina tuna maka.
Kila wasu uzurruka ne.
Ya haƙuri Malam Arewa. Akwai damuwa matuƙa idan har za a ce gwamnatin jihar Kaduna a rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba a samu wani yanayi na nuna cewa rasuwar ta taɓa jadawalin jihar Kaduna a gwamnatance, a addinance, a musulunci, a yan uwance, a mutunci, a ya kamata ba. Bai yi ba. Saboda haka Malam Uba Sani, ina jin tausayin ka wallahi, domin abin da yasa nake jin tausayin ka, matuƙar mulkin ka kana tafiyar da shi ne kai kai kadai, to kana kuskure. Idan kuma ka sa cabinet waɗanda suke ya kamata su taimaka maka da shawarwari da wasu abubuwan da za su haɓaka su yi hoɓɓasan gwamnatinka ta nuna cewa tana haskawa, to ka zaɓo bara gurbi. Ba sa son ka don ba sa gaya maka gaskiya, ba sa buƙatar kama tsallaka a 2027. Na faɗa, ni ɗan siyasa ne, amma yanzu ba siyasar ta kawo ni ba. Malam Uba Sani, ina gargaɗin ka da cewa matuƙar kana so ka ci gaba da mulkin da mutane za su rinka tafa maka har su ce ana san barka, to ko dai ka canza cabinet, ko kuma su ɗin ka zaunar da su ka tabbatar da cewa ka miƙa musu wata amana ne wacce idan sun taimake ka ta yi kyau, su ma sun samu mafita. Idan suka rurza da kai rami, tare da su za ku fara.
To yanzu me ya kamata ya yi?